الشيطان الرجيم. يا بعد نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan haka, yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Lahadi a daidai wannan lokaci mai albarka. Na sake dawowa a karo na uku dangane da wannan ƙadiyya da take gudana, wanda alhamdulillah za mu iya cewa alhamdulillahi, alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Ahlus sunna sun ci nasara da ikon Allah, kuma su suke kan daidai, kuma a koda yaushe su suke samun nasara. Firqatun najiya, tawagar ahlus sunna wadda ba tawagar ƙungiya bace, ba kuma ta ɗariƙa ba, ba kuma ta kare manufofi na wani mutum, iyaka kawai tana tafiya ne akan alkitabu was sunna, a koda yaushe su suke samun nasara. Alhamdulillah. A yau na zo ne da tambayoyi guda 10 wanda za su zamo sardul basit tsakaninmu da 'yan bidi'a akan wannan kadiya. Tambayoyi ne guda 10 wa'inda wato ainihin zan mika su zuwa ga 'yan bidi'a dangane da wannan tataburza da tijwal da musayan yawu da hayaki da muka yi da su akan matsaya na hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi makoman iyayensa kamar yadda Allah ya faɗi makoman iyayen Annabi Ibrahim, hadisin Annabi Muhammad wanda ya faɗi makoman iyayensa kamar yadda ya faɗi makoman baffansa, hadisin Annabi Ibrahim, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗi makoman iyayensa kamar yadda Qur'ani ya bada makoman Abi Lahabi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya faɗi makoman iyayensa kamar yadda Allah ya bada labarin makoman matan Annabi Lutu da Annabi Nuh. Saboda haka yana da tambayoyi guda 10 wanda nake so in tura su zuwa ga 'yan bid'a na faɗin duniya gaba ɗaya, ammatan wa khususan 'yan bid'an arewacin Najeriya, a keɓance 'yan bid'a 'yan ɗariƙa na jihar Sokoto wanda da su ake wannan tataburzan yanzu, malamansu da wakilansu 'yan jagaliya da kuma wato ainihin wakilansu 'yan Kaniwu da 'yan Hausa fim. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan tambaya zan miƙa shi ne akan hakkin annabawa baki ɗaya, sannan kuma a keɓance akan hakkin annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi bayani dangane da abin da ya shafi annabawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi. Allah ya ce wannan hujjar mu ne wadda muka ba wa Annabi Ibrahim zuwa ga mutanensa. Narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Allah ya faɗi suna Annabi Ibrahim anan. Sai Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa, shi Annabi Ibrahim Allah ya bashi Ishaq da wa Yaqub kullan hadaina. Sai Allah ya ce wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Sai Allah ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Sai ya ce wa Isma'ila wa Liyasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna alal alamin. Duk waɗannan annabawan Allah ne. Sai Allah ya ce wa min aba'ihim, Allah ya ce daga cikin iyayensu, wannan min ɗin taba'idiyya ne, daga cikin iyayensu, daga sashi daga cikin iyayensu, wa zurriyatihim da zuriyarsu, wa ikhwanihim da ƴan uwansu, wajtabainahum, Allah ya ce mun zaɓe su, Wa hadainahum, mun shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake na ƙwarai. Sai Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan shiriya ne wanda Allah yake bayar ma wanda ya so min ibadihi, daga cikin bayinsa. Walau ashraku, Allah ya ce to da su yi shirka wa'annan annabawan da iyayensu da zuriyansu da ƴan uwansu. Allah madaukakin sarki ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da na bata duk abin da suke aikatawa, da sun ɓaci, da duk aikin da suka yi da ya lalace. Allah ya ce ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Sune mutane wa'annan wanda Allah ya ba su wato ainihin littafi, at-taura kenan, da injila da zabura da sufi Ibrahim da Allah ya bayar mu wa'annan annabawa, wan nubuwata, da annabci. Allah ya ce fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha. Sadaka idan kafuran Quraishawa suka kafurce wa abin da Allah ya ba mu wa'annan annabawa, Allah ya ce faqad wakkalna biha qauman. Allah ya ce hakika za mu wakilta wasu mutane wanda laisu biha bikafirin, wanda su ba kafirai ba ne, ba za su kafirce abin da Allah da manzansa suka zo da shi ba. Idan ka duba tafsirul Bagawi na Ma'alimut Tanzil, ya ce Allah madaukakin sarki zai wakilta al-muhajirun wal ansar. Yace ulaika alladhina hada Allah, wa'annan su ne wa'anda Allah ya shiryar. Kaji annabawa da wasu sashi na iyayensu wa'anda suka yi imani, da ƴan uwansu waɗanda suka yi imani, ko wanda Allah ya wakilta da annabci din a cikin ƴan uwansu ko kuma mene ko ƴaƴansu. Sai Allah ya ce fa bihudahu muqtadi, da shiryarsu ake koyi. Wala as'alukum alaihi ajra, Allah ya ce ka gaya musu bana neman lada a wajen ku. In huwa illa dhikra lil alamin. Allah ya ce babu shi Qur'ani ba komai ba ne face ambato ne a cikin sa da tintintini na yadda za ku yi ku gyara ku mutu ku je aljanna. Dubi da wannan, a duk daga bakar hannasi babu inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara akan cewa lallai mutum ya yi bi baban annabi zai je aljanna. Duka annabawan nan, ina magana akan annabawa ma gaba ɗaya, tun daga kan Annabi Idris har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya binsa, bin babansa yana cikin bin shi, biyayya wa babansa yana cikin yi masa biyayya. Saboda haka nake da tambayoyi guda 10, domin na ga wasu, wani malami ya fito da shi da wasu jahilai suna magana, suna cewa ta yaya in ba dun baban ba, ta yaya za ku san iyaye, ta yaya za ku san annabawan? Ka ji hauka. Waye ya ce maka baba yana da tasiri wajen samar da annabi ta ɓangaren tarbiyya ko kuma ɓangaren raino? Al'amarin annabta ba tsagwaran tarbiyyan da kai wa ɗanka ba ne yake sa ya zama annabi. A'a, ba tsagwaran kai wato ainihin kiyaye dokokin Allah da kake ba ne zai sa ɗanka ya zama annabi ba. A'a, shi annabta tunanin cewa annubuwatu amrun muktasaba, wannan tunani ne na mu'tazila, tunani ne na malahida, wanda ƙoƙari yakan iya sa ka samu annabi, ko ƙoƙari yakan sa wai Allah ya cire annabi a cikin 'ya'yanka. A'a, ya kamata ka sani samar da annabi bayi da alaƙa da babansa, samar da annabi bayi da alaƙa da mahaifiyarsa. A'a, samar da annabi bayi da alaƙa da ƙoƙarin baba ko ƙoƙarin mahaifiya. A'a, Allah Maɗaukakin sarki yana zaɓa ne a cikin annabawa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Akwai annabawa da yawa wanda a cikin azuriyarsu babu annabi. Sannan kuma akwai annabawa inda ‘'ya'yansu annabi ne, jikokinsu annabi ne, tattaɓa kunnensu annabi ne, kamar Annabi Ibrahim kenan. Saboda haka jahilci ne, rashin tunani ne, rashin karatu ne, rashin ilimi ne, rashin zurfin bincike ne, rashin sanin cewa amrun nubuwa laisa amrun muktasab. Al'amarin annabta laisa umurun muktasaba, ba al'amari ne da ake samowa ba, a Allah ne yake bayarwa. Saboda haka ya kamata ku kiyaye wannan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi yin magana bai alaƙanta biyayya ma baban wani annabi cikin annabawa da yin biyayya wa annabin ba.
A'a, ka bi annabin ne ka shirya, ba ka bi iyayen annabin ka je aljanna ba. Shi yasa nake da tambayoyi guda 10 a neman mun amsan su a wajen yan bid'a. A wajen yan bid'a. Duka wannan tambayoyin ka sa su a mizanin duka annabawa, ba annabin mu ba sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan Allah duka sa su a cikin mizani. Allah madaukakin sarki yana faɗa saboda amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Mu musulmai ba ma raba ɗaya daga cikin annabawa, duka annabawanmu ne. To dukkaninsu annabawanmu ne. To ga tambaya, ina da tambayoyi guda 10 zuwa ga 'yan bid'an duniya, 'yan bid'an Afirka, 'yan bid'an Najeriya, 'yan bid'an shamal, wato ainihin shamal Nigeria, khususan 'yan bid'an garin Sokoto. Ga tambaya zuwa gare ku, tambayoyi guda 10, ku nemo amsansu. Wayannan tambayoyi ka tsaya ka fahimce su da kyau, ba sa nufin wulakanci ko kaskanci ma ɗaya daga cikin iyayen annabinmu, a'a, sai dai kawai mai da hankalinka, dawo da kwakwalwanka akan sanin akan me Allah ya turo ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai turo ka ka zo ka kare hakkin baban wani annabi ba. Allah madaukakin sarki ya turo ka ne ka zo ka bauta masa. Allah ba a cikin tambayoyin da ake a kabari guda uku akwai tambayan man nabiyuka, amma kuma babu tambayan wane ne baban annabinka, babu shi. To saboda haka ka mai da hankali, ka mai da hankali. Za a tambaye ka akan annabin, amma Allah ba zai tambaye ka akan mene ba, akan iyayen annabin ba. Duka annabawa tun daga kan annabi Idris zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Tambaya na farko, yan bid'a, ku samu amsa. A nemo mana alƙur'ani mai girma. Ku saurara da kyau ku ji. Yan bid'a, ku nemo a alƙur'ani mai girma inda Allah ya ce iyayen annabi ko iyayen annabawa ‘yan aljanna ne. Ku nemo a alƙur'ani mai girma, sawa'un sun yi aiki ko ba su yi aiki ba, ‘yan aljanna ne. A nemo mun ayan a alƙur'ani mai girma, a nemo. Amma Allah maɗaukakin sarki a yayin da ya sanya baban annabi, ba shi baban annabi in ba annabi ba ne, to sai ya yi aiki. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Dole sai wannan baban annabin shi ma sai ya yi aiki. Baban annabin nan idan ba annabi ba ne, yana cikin jerin gwanon mutane na wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Saboda haka dole baban annabi yana bukatan yayi aiki idan shi ba annabi ba ne. Dan Allah ya turo ɗanka a matsayin annabi baya gwada kai annabi ne. Dan Allah ya turo ɗanka a matsayin annabi baya gwada kai ɗan aljanna ne, sai kai aiki. Saboda haka ku gane wannan. A nemo mun aya da ta tabbatar da cewa baban annabi, baban annabawa, iyayen annabawa dukkaninsu ‘yan aljanna ne. A kawo ayan ko a kawo hadisin. Wannan tambaya ta farko kenan. Banda zagi, amsa kawai. Banda zagi, amsa. Muna batu ne na daidan na ilimi. Idan ka samu wannan, to ga tambaya ta biyu, dan ina da tilka asharatun kamila ne, tambaya 10 zuwa ga 'yan bid'an duniya, 'yan bid'an Afirka, 'yan bid'an Najeriya, 'yan bid'an arewacin Najeriya, 'yan bid'an jihar Sokoto. A nemo Alƙur'ani, tambaya ta biyu. A nemo a Alƙur'ani mai girma inda Allah ya ce a bi wani annabi kuma a bi iyayensa, in banda annabi Yusuf. Shi wannan annabi Yusuf ka sa shi a gefe, annabi ne, ɗan annabi ne, jikan annabi ne, taɓa kunnan annabi ne, alkarimu ne, ibn alkarimi, ibn alkarimi, ibn alkarimi, inji manzon Allah. Kuma shi yana cikin mutanen da Allah ya ce wa min abaihim, zuriyansu ne, wa min abaihim babansu, wa zurriyatihim da zuriyansu, babunansu, wannan daban. A'a, amma aya nake nema Ka cire dangin gidan Annabi Ibrahim, ka cire Annabi Adam, shi baban kowa ne. Yawa, ba ya zo ne faɗa da kafirci ba. A'a, ɗauko daga kan Annabi Nuhu, ka sauko, ka ta saukowa, ka ta saukowa, Annabi Musa, har kan Annabi Muhammad. Ɗan bid'a, zo ka faɗi, nemo min a ina a Alƙur'ani mai girma Allah maɗaukakin sarki ya ce a bi annabi kuma a bi iyayen annabi. Nemo wannan. Tambaya na biyu kenan. In ka kasa samu Alƙur'ani mai girma, shiga cikin hadisai ka nemo mun inda Allah maɗaukakin sarki ya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka bi shi to a bi iyayensa. Tambaya ta biyu, yan bid'a ku nemo fa, ku daure ku samo wannan amsa, ku daure ku samo wannan amsa. Yawa, ku daure ku nemo mun wannan amsan tambaya na biyu, cewa a ina Allah ya ce a bi annabi kuma a bi iyayen annabi. Amma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Me yasa bai ce wa ati'u aba rasul ba? Me yasa bai ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi iyayen manzon Allah ba? Amsa nake nema, banda zagi. Amsa, amsa nake nema. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. To ta ina Allah ya kawo ulul amri bai kawo iyayen annabi ba? Tambaya ta biyu kenan, ina neman amsa akan wannan. Tambaya ta uku, ku biyo ni sannu, tambayoyi 10 ne. ‘Yan ɗariƙa, ‘yan Tijjaniya, ‘yan bidi'a na Najeriya bi siffa amma, khususan ‘yan bidi'an jihar Sokoto, ku nemo amsa, ku nemo amsa. Tambaya ta uku shine a nemo mun a Alƙur'ani mai girma inda Allah ya ce a yi koyi da annabinsa kuma a yi koyi da iyayen annabinsa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyinmu ne. Yawa, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, aw fi riwayatin iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan cewa inda Annabi Musa zai dawo, ma wasi'ahu illa tibai, ba zai samu rabo ba sai ya bi ni. To abin da nake so shine Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, a cikin annabi akwai koyi mai kyau. To a kawo min ayan da Allah ya ce ayi koyi da annabi, ayi koyi da iyayen annabi. Koyi da iyayen annabi a cikin koyi da su ko koyi da iyayen annabawa akwai me? Akwai koyi mai kyau. Wannan ayan muke nema, shine tambaya na uku. Yan bid'a ku nemo amsa, yan bid'a ku nemo amsa. In ba ku da amsa fa, to ya gwada cewa kenan ashe Allah maɗaukakin sarki bai ajiye mana wani hukunci akan mu bi iyayen annabawa ba, dan ya turo annabawan. Iyaka abin da yake gwada mana shine mu bi annabawan. Wannan shine tambaya na uku. Tambaya na huɗu, yan bid'a, musamman yan bid'an jihar Sokoto, ga tambaya nan. Tambaya ta huɗu, a nemo mun a Alƙur'ani inda Allah maɗaukakin sarki yayi bayani akan duk wanda bai bi iyayen wani annabi cikin annabawa ba wuta zai je. A nemo mu tambayar, ku nemo a Alƙur'ani mai girma inda Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda bai bi wani iyayen wani annabi cikin annabawan Allah ba tun daga Annabi Idris, to wuta zai ji. A nemo wannan, shine tambaya na huɗu. Amma in baka bi annabi ba, wallahi tallahi wuta da ka ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ya faɗa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna a cikin wannan al'umman tawa sai dai wanda yake. Suka ce wa mai ya aba ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna ya manzon Allah? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, Duk wanda ya saba mun to ya ki shiga aljanna. Saboda haka tambaya ta huɗu, ku nemo inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda bai bi iyayen annabi ba, ko duk wanda bai yi biyayya wa ɗaya daga cikin iyayen annabawa ba, to wuta zai je. A nemo wannan ayan ko wannan hadisin. Idan babu, to ya gwada cewa iyayen annabawa Allah Maɗaukakin sarki bai ajiye bin su a matsayin addini ba. Wannan kenan. Tambaya ta biyar, banda zagi, tambaya na biyar gashi nan, a nemo mu a Alƙur'ani mai girma inda Allah ya ce a yi addu'a wa iyayen annabi ko a yi addu'a wa iyayen annabawa. A nemo mun inda Allah Maɗaukakin sarki a Alƙur'ani mai girma ya ce a yi addu'a wa iyayen annabi bayan sun mutu. A nemo ayan. In babu, a nemo a hadisi inda annabi ya ce a yi addu'a wa iyayensa bayan sun mutu. A nemo a hadisi. Amma na san Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ma'ahu ay yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kuma sannan Allah ya kawo bayani akan wa Annabi Ibrahim, ya hana shi, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wadaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Yawa, to da Allah a kawo mun ayan da ta ce ayi addu'a wa iyayen annabi. A kawo ayan, a kawo mun hadisin da annabi ya ce ayi addu'a wa iyayensa. ‘Yan bid'a da ku nake yi, da munafukan ahlus sunna, ‘yan maja, da ku nake yi, a nemo mun wannan amsa. Tambaya ta biyar, in ba ku da amsanta a Alkur'ani, ba ku da shi a hadisi, to kenan mu da ku mun yi ittifaki yanzu Allah bai ce a yi addu'a wa iyayen annabi ba, sannan kuma annabi bai ce a yi addu'a wa iyayensa ba bayan sun mutu. To kenan kaga dole a yi shiru a nan. Ita ce tambaya ta biyar. Tambaya ta shida, a nemo mana a Alƙur'ani ko a hadisi inda annabi ya ce, inda annabi ya ce wato ainihin ga wani hukunci wanda aka tanada ma wanda ya karanta abin da annabi ya faɗa akan iyayensa. Annabi ne ya ce inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka suna wuta, a yayin da wani ya tambaye shi. To a nemo mana a cikin Ƙur'ani da hadisi inda annabi ko Allah ya ce ga hukuncin da aka tanada ma wanda ya karanta wannan hadisin, da har idan mutum ya karanta kuke ƙoƙarin mene, kuke ƙoƙarin neman sa ko ku kashe shi. A nemo mana, a nemo mana. Wannan ita ce tambaya ta bakwai. Tambaya ta takwas, a nemo a Alƙur'ani ne, a nemo a hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zagin sahabbansa, ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina, falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Annabi ya ce kada ku zagi sahabbaina. Allah madaukakin sarki Alqur'ani ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce Allah Allah fi ashabi, ku kiyaye kanku akan sahabbaina. To a nemo inda annabi ya ce la tasubbu aba'i, kada ku zagi iyayena. A nemo inda annabi ya ce Allah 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 fi aba'i, na hane ku, na hane ku akan iyayena, ko kun ga hadisi akan su kar ku karanta. A nemo abun, ka fa zauna ka fahimta da kyau. Annabi ya ce la tasubbu ashabi a hadisi, to ina neman hadisin da annabi ya ce la tasubbu aba'i ne. Ina neman hadisin da Annabi ya ce Allah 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 fi ashabi, ya faɗa akan haka. To ina neman hadisin Annabi ya ce Allah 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 fi aba'i, ku tsara kanku akan iyayena. Wannan hadisin nake nema, ‘yan bid'a ku nemo. Wannan ba yana gwada an buɗe ƙofa akan wani ya ci mutuncin iyayen Annabi ba, a'a, hadisin da ya katange nake nema, ba ina magana akan hukuncin ba. In ka je ka juya maganan gare ka, in ka fahimta a baibai, Allah zai maganin ka. A'a, hujja ce, dan addini da hujja ake yi. Iyayen Annabi kimarsu sun haifi Annabi, darajarsu sun haifi Annabi, amma shin makomarsu me Annabi ya faɗa akai? Shine muka karanta. Annabi ya faɗi makomarsu, ya ce inna abi wa baka finnari. Annabi ya faɗi makomar mahaifiyarsa, ya ce ya tafi ya je ya neman izini akan cewa ya ziyarce ta, Allah ya masa izini. Sannan ya nemi ya nema mata gafara, Allah ya hana shi. To kaga ya faɗi makomar. To yanzu matsayar muke nema, me ya hana a kansu? Ya ce la tasubbu ashabi, ya hana zagin sahabbansa. Ya ce Allah Allah fi ashabi, yayi magana akan mutunci da tsare sahabbansa. To ina hadisi da ya ce la tasubbu abai? Ina hadisi da ya ce Allah Allah fi abai? Wannan shi muke nema, shine abin da nake nema, hujja, alkitabu was sunna, cikin Qur'ani da hadisi. Tambaya na takwas kenan. Ƙarƙashin wannan tambayan shi mai ‘ya'ya ne. Tambaya na takwas a ƙarƙashinsa cewa ku kawo hukuncin da Allah ya faɗa ko Annabi ya faɗa ga wanda ya karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan matsayin iyayensa. Shin wanda aka kama ya karanta wannan hadisin, shin yana da hukuncin bulala ne Annabi ya faɗa a masa? Kamar yadda Allah ya faɗi hukuncin mazinaci. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi hukuncin mazinaci. Allah ya ce mazinaci ya yi bayani akan hukuncinsa. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillah. To hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye akan mazinaci, wani irin hukunci Allah ya ajiye akan wanda aka kama ya karanta hadisin da Annabi ya faɗi matsayin iyayensa? Wanda ya yi ƙazafi ma wani, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wanda ya yi ƙazafi ma wani a masa bulala 80. So wannan bulala 80 ɗin, shin ga wanda ya faɗi hadisin da Annabi ya faɗa, bulala nawa shi da a masa? Duk wanda aka kama an ce a masa fajliduhum 80 jalda wala ta'khuzkum bihi ma ra'afatun, wato ainihin a masa bulala 80 ga wanda ya kazafi ma wani. To saboda haka me ya hukuncin ga wanda ya karanta wannan hadisin? Allah sallallahu manzo Allah madaukakin sarki ya faɗi hukunci na jifa ga wanda aka kama yayi zina yana da aure. Malam, ka duba can, ina program ne. Saboda haka ga wanda ya faɗi hukunci, ga wanda ya faɗi hukunci na masalan, wanda ya ce idan mutum ya zo ya yi bayani akan cewa ga wanda aka kama ya taɓa aure amma ya yi zina, me hukuncinsa? A jefe shi. Shine ashehu wa shekhatu iza zana, ya ayan da akwai tana nan, amma kuma hukuncinta mene? Babu ita. Ashehu wa shekhatu iza zanaya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wanda aka samu yana da aure, bayan an samu yana da aure sai ya zo yi zina. Idan na da aure yi zina, to kaga ayi Allah madaukakin sarki ya sa a jefe shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukuncin. To ina hukuncin yake ga wanda aka samu, in aka samu mutum yayi ya wato ainihin faɗi makomar iyayen Annabi a hadisi, me matsayarsa? Me matsayarsa? Wannan shine tambaya ƙarƙashin tambaya na takwas. Wani hukunci za a masa? A faɗi hukuncin da Annabi ya faɗa ko hukuncin da Allah ya faɗa wanda za a masa. Wannan kenan. Sannan bayan haka Tambaya na tara, ita ma tana da 'ya'ya. Tambaya na tara, ku faɗa mana makoman wanda ya samu saɓani da iyayen annabawan da ta iya yiwuwa ya kasance su musulmai ne. Tambaya na tara, kamar misali Annabi Nuhu, kamar misali Annabi Lut, kamar misali Annabi Salih, kamar misali Annabi Shu'aib. Iyayensu, Allah maɗaukakin sarki bai faɗi makoman, bai faɗi matsayin iyayensu ba a cikin Alkur'ani mai girma, amma daga cikinsu dole ka samu akwai wanda babansa musulmi ne. Muƙaddara sai muka samu baban Annabi Salih musulmi ne, baban Annabi Shu'aibu masalan musulmi ne. Kana harkan kasuwanci, yana harkan kasuwanci a kasuwa, sai karɓi bashin mutum bai biya ba, sai ka zo kuka samu saɓani da shi, amma shi baban annabi ne. Da kuka samu saɓani da shi, kuka samu matsala, saboda saɓanin da kuka samu, me Allah maɗaukakin sarki ya ajiye maka na azaba saboda kun saɓa wa baban annabi? Me Allah zai maka? Wannan amsan muke nema. Eh, wannan amsa muke nema. Masalan, annabin da Allah ya turo amma babansa ba annabi ba ne, sai kuka samu saɓani da baban annabin. To me hukuncinka? Shin hukuncinka kai kafiri ne? Ko kai fasiki ne? Ko bulala za a maka? Ko jefe ka za a yi saboda ka saba da baban annabi? Wannan ita ce tambaya ta tara wadda muke neman ta, a nemo mana amsanta. Yawa, a nemo mana amsanta. Wannan amsan zuwa ga 'yan bid'a su nemo, eh, su nemo, su nemo. Ƙarƙashin ta tana da 'ya'ya. V ɗinta shine, idan aka samu masalan mutum ya saba da baban annabi wanda Allah ya turo, sai aka kama shi ko ya ci mutuncin baban annabin ko ya zage shi, shin wani hukunci ne a Alƙur'ani Allah ya ce ga hukuncin da za a masa? Kuma waye zai yi hukuncin? Tunda a lokacin da aka kama mutum ya yi zina, za a kai shi kotu ne, kotu ta yanke masa hukunci. Idan aka samu ya kashe rai, za a kai shi kotu, kotu ta yanke masa hukuncin rai na ya yi kashe rai, a kashe shi. Idan aka samu ya yi ƙarya ma wani ko ya yi ƙazafi ma wani, ya yi ƙazafi ma wani, za a masa bulala 80. To yanzu shi wannan hukunci yana hannun alƙali ne. To wanda aka samu ya ci mutuncin baban annabi, shi waye zai masa hukunci? Alƙali ne ko shugaba ko kuma ga mutanen gari? Ko mutanen gari. So wannan shine tambaya wanda muke da yi, wanda muke da shi, muke neman a nemo amsansa. Tambaya na tara, 'ya'ya na tara kenan. Idan babu wannan, to kaga duka babu hukuncin a cikin Qur'ani da hadisi. To a ina kuka samu da ku yanke ma mutum hukunci dan ya karanta abin da annabi ya faɗa? Kaga ya kamata ku nemo. Tambaya ta 10, shin Allah ya turo mana annabi ne tare da babansa? Ko kuma Allah ya turo mana annabi ne shi shi kaɗai? Ina aya a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah ya yi bayani akan ya turo mana annabi kuma ya turo mana babansa? Idan babu wannan, mun sani ya Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wama wato ainihin wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Allah ya bayani Muhammadun Rasulullah shi shi kadai ne. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. A nemo ayan da Allah ya ce inna arsalnaka ma abika shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ina ayan da Allah ya ce ya turo mana annabi, ya turo mana babansa? Wayannan tambayoyi guda 10, idan ba ku da amsan su, to ya tabbata cewa kenan iyayen annabi idan musulmai ne suna da makoma irin makomar da kake da ita. Allah maɗaukakin sarki zai ba su aljanna in sun yi mai kyau. Amma aihuwan annabi kaɗai baya sa ka tafi aljanna, dole sai ka yi aiki.
Wannan kenan. Kamar yadda dan annabi ya aife ka baya sa ka je aljanna, dole sai ka yi aiki. Annabin ya faɗi haka wa yarsa Fatima da ya ce Fatima hiya bid'atun minni, ya ce Fatima tsoka ne a jikina, amma sai ya ce salini ma shi ita min mali fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Yace ki tambaye ni abin da kike so a cikin dukiyana, saboda ba zan iya wadatar da ke komai ba a filin tashin alkiyama. Kaji kenan. Sa'annan bayan haka annabin nan ba zai iya wadatar da iyayensa da komai ba, saboda Allah ya faɗi cewa zai gudu ya basu. Yawma yafirru almar'u min akhihi, ranan da mutum zai gudumawa wa ɗan uwansa, wa ummihi da mahaifiyarsa, wa abihi da babansa. Allah bai ce illal anbiya ba, Allah bai ce sai dai annabawa ba kawai. Kenan ashe annabawa su da kansu a ran tashin alkiyama ba wai za su goya iyayensu ne su wuce da su ba, a'a, su ma suna ta kansu, har sai Allah ya bada daman shafa'a wa annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe annabawa su ma za su yi mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi yawa wa sahibatihi wa bani. Allah madaukakin sarki ce da matarka da ƴaƴanka duka za su ka gudu musu. Wannan shine ma'anar abin da annabi ya faɗa wa Nana Fatima, ki tambayi abin da kike so, dan in kiyama ta tsaya ba zan iya yi miki komi ba, saboda wasahibatihi, matansa da ƴaƴansa zai guje musu a wannan rana. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, kowa gaban kansa yake yi. Kenan annabin yana ta kansa, annabawa suna ta kansu, iyayensu suna ta kansu. Yawa, annabawa suna ta kansu, iyayen annabawan suna ta kansu. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni, kowa yana gaban kansa ne a rana. To kaga kenan ashe a dangane da abin da ya shafi hukunci na iyayen annabawa, ba wani abin da Allah maɗaukakin sarki ya dasa ya ce gashi nan sai ka bi iyayen annabi kafin tukunna ka je ka samu aljanna. Wayannan tambayoyi guda 10 ina neman amsansu a wajen 'yan ɗariƙa da 'yan bid'an duniya, khususan 'yan Afirka, kuma a alal akhassil akhas 'yan bid'an jihar Sokoto, ku nemo min wayannan amsoshi guda 10, tilka asharatun kamila. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan su ne tambayoyin da nake da su. A ƙarshe ba za mu gushe ba, kamar yadda muka yi magana, wannan ƙadiyya da ka ganta tamkar kwangila ce, kuma na faɗa cewa an ba da kwangila wa mai barewa lokacin da mai barewa ya ga ya kasa ba zai iya ba, to sai ya ɗauko, sai aka juya kwangilan aka mayar wa 'yan Kannywood, su kuma suka tara, to su ma ba za su iya ba. Don kuwa mai barewa, kamar yadda na kira shi akan ya tuba, ina daɗa masa nasiha ya tuba, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, fafirru ila Allah. Ka daina sa laya, ka daina sa guru, ka daina zage-zage, ka daina shaye-shaye, mai barewa, ka tuba ka bi Allah, domin Allah madaukakin sarki shi lallahu ashadda farhan bi tawbati ahadukum min dallatihi idha wajadaha. Allah yana farin ciki da ɗayan ku idan ya tuba yana wani laifi sai ya tuba ya bari, fiye da mutum idan dabbansa ta ɓace sannan kuma ya mene, ya zo ya tuna da ita, ya zo ya same ta. To mai barewa, abin da na fahimta, yana neman ya zama ma dan comedy shi yanzu. Lokacin da ya ji wuta, kaga sai ya koma kan Bello Turji. Da a ce tuntuni kan Bello Turjin ka koma, kaga da mu maka addu'a da fatan alkhairi. Ka ji abin da mai barewa yake faɗa? Yanzu ya juya akalan rigimarsa ta koma ta wajen Bello Turji. Na ce to da yafi maka. Ka gani.
Assalamu alaikum jama'a. Barewa Allah, barewa Sayyidina Rasulullahi. To a yau jama'a, Najeriya gabaki ɗaya a yau fa yaƙi ya kai ganga wallahi. Saboda wannan azzalumin Turji ɗan Daudu jahili ya taho yana ta kashin mutane, yana ta kashin mutane, tsohi da yara. Kuma shi bai hitowa ga hili wallahi. Saboda wallahi babu matsoraci duniya irin ka Turji. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah bai barin ka. Kuma wallahi mu ma mu haka ma kama mu barin ka. Na rage da Ubangiji da kai da billahi allazi la ilaha illa huwa da kai da ƴan kulwa duk guda kuke. Saboda me? Saboda iyakaka kama mai wallahi.
Ka ɗauki mayagun makamai ka kama halbin mutane, kana sa ana kashin talakawa, ana kwasan musu kaya. Eh, to wa za ka yi iskanci ya kaji kai? To ai mu bari zamana. Wallahi ba a gane zarumi sai an yi hannu da hannu, wallahi, ko ƙarhe da ƙarhe. Amma wayanda ba su da komi, sai ka taho ka lallaɓo ka yi ta kashin su, kana kashin mutane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da kuman ko babu kuman, wallahi Turji sai mun kama an kawo ƙarshen ka. Wallahi, wallahi, bi jahi Rasulullahi sai mun riƙe ka, don wallahi Allah da kai ne ya kwadi. Wallahi baiwa wallahi azzalumi, wallahi bai barin azzalumi. Sannan wallahi kamin hukuma ta kamma sai mun riƙe ta kamma wallahi.
To, kaji bayanan mai barewa, mai barewa, mai barewa, mai barewa. Abin da na fahimta, kai wallahi dan duniya ne kai, mai barewa. Wallahi tallahi dan duniya, dan iska ne kai, da kin karawa. To kaga tuntuni mai barewa da haka ka ɗauko, ai da mun haɗa ka da addu'a. Bello Turji yana nan yana ɗaga mutane a cikin ƙauyuka yana kakkashe su. Kaga da mun haɗa ka da addu'a, amma wai mu ce ka ajiye laya, ka ajiye guru, ka dogara ga Allah, ka tinkari Bello Turji. Gwamnatin jihar Sokoto ta haɗa ka da 'yan sa kai, ta baka mota da kai da yaranka, ku ruguntsuma ku shiga neman Bello Turji. A haɗa ku da bindigogin toka, a haɗa ku da ku ebi makaman ku, adduna da gariyo da wannan adda da ka fito da ita kana wasa ta ji washi. Gwamnati ta baku kuɗin washi, ku shiga cikin jeji ku tunkari Bello Turji. Kaga da mutanen garin Sokoto da sun yi alfahari da kai. Amma ka zo ka aikin malamai ka ce da ka sa kanka a ciki, waye aike ka? Waye gaya maka yaro? Harka ne na malamai, ba su kawai su je su zauna a ina, a gidan sarkin musulmi. Bari sarkin musulmi su ya rubuta takarda yana gayyatar Malam Musa Lukuwa, kai dan sauraro ne, ka je inda gaskiya take kawai ka bi. Bari sarkin musulmi ya tura takarda wa Malam Murtala Asada kawai yana neman sa a zauna da malaman Sokoto, ba da kwanyami yan kuci ku bamu ba. Yawa, ba da kwanyami ba, a'a, malamai. Malam Musa Lukuwa ya kai kusan shekara 50 yana da'awa, sai wasu ƴan kwanyami su je su rubuto masa takarda wai za su zauna da shi? A'a, a'a, su karantar da su zai yi, ba zama da su zai yi ba. Yawa, a yana da ɗalibai, idan suna bukatan zama ga ɗalibansa ne su je su zauna da shi, tunda ɗalibansa su suna da fahimta irin tashi, mu ma fahimtar mu kenan. To ɗaliban da suke gaban Malam Musa Lukuwa su ne za a tura musu zauna tare da shi, tare da su, amma ba Malam Musa Lukuwa ba, ko da wasa. Ai rijiya ba bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Yawa, shine yaran da wasu karatuka ma ba sani ba tukunna, yaushe binciken su yayi nisa tukunna. Wannan kuma dukka ce ilmiya, magana ne na ilimi wanda yake tabbatacce. To saboda haka mai barewa, ka ɗauko hanya ƙoƙarin ganin ka ga bayan ta'addanci, ai shine abin da Malam Murtala Asada ya shafi kusan shekaru 4 ko 5 ko 6 yana fama. Akan haka kake ganin turan birni suka sa shi a gaba. Akan haka wasu miyagun 'yan siyasa suka tsane shi a Najeriya. Akan haka munafukan malamai waɗanda suke tare da miyagun 'yan siyasa ba sa son shi, ba sa son maganarsa. To abin da ya kamata shine, wallahi tallahi muna ma addu'a, in dai ba za ka riƙe laya ba, ba za ka riƙe guru ba, za ka dogara ga Allah ka tunkari jejin nan, to wallahi muna maka addu'a, muna ma fatan alkhairi, muna ma addu'a, eh, muna ma addu'a, muna ma fatan alkhairi. Saboda haka muna ma addu'a, in dai Bello Turji zaka tunkara, to Allah ya kiyaye hanya. Amma ka kyala matsalan malamai, ka kyala matsalan hadisi, ka kyala matsalan fahimta, ka kyala matsalan karatu na masu karatu ne. Yawa, matsalan mawaka na mawaka ne, matsalan yan fim na yan fim ne. Amma su malamai kowa, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, suna nusantar da kowa ne. Saboda kowa kusan ƙasan malami yake. Babu yadda za a yi mai walda ya zamo a saman malami, ba zai yiwu ba, saboda fil ɗinsa kawai sani. Amma malami zai shiga ya yi masa bayanin hanyar da zai haɗu da Allah lami lafiya. Saboda haka ka koma fil ɗinka, yawa, ka nemi yafiyan Allah, ka nemi Wato ainihin Allah ya yafe maka kurakuranka, ka kuma tunkari Bello Turji, mu kuma za mu bi ka baya da addu'a ka tuba. Amma in da ka tunkare shi, banda laya, banda guru, dan shirka ne yawa, banda kambu, banda zage-zage, banda shaye-shaye, duk ka watsar da wa'annan. Ka tunkare shi akan Allah zai baka sa'a akan shi. Gwamnatin jihar Sokoto ta tallafa maka, ta haɗa ka da mota har inda zaka je ka samu Bello Turji a Zatunga, a yi mubaraza, a raba raini tsakanin Mai Barewa da Bello Turji. To kaga anan al'umman jihar Sokoto, ka ba da rayuwarka domin ka ceto rayukansu, ka ba da rayuwanka don ka tsirato mutuncinsu, ka ba da rayuwarka don ka wato ainihin tsare mutuncin jihar Sokoto. Amma mas'alan malamai, mas'alan ilimi, mas'alan karatu, Mai Barewa, cire kanka a ciki, ba naka bane. Mai Barewa, wannan ba naka bane. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma Allah ya shirye ka Mai Barewa, Allah ya shirye ka. A ƙarshe muna kira, muna ƙara kira. Kiran da muke shine a tara wasu Malam Lukuwa, Malam Musa Lukuwa malamai, a tara wasu Malam Murtala a sada malamai. Gwamnatin jihar Sokoto muna kiranta da babban murya ta cire 'yan jagaliya da 'yan iska a cikin wannan magana. Malamai da ake kiransu da suna malamai na jihar Sokoto, kamar yadda alkalin alkalai fito yayi magana na jihar Sokoto, ya tabbatar da suna tare da shi akan wannan fahimta, amma ya faɗi matsayinsa na cewa wai wannan tambayan, tunda tambaya aka yi wa Annabi, to shi ma Malam Musa Lukuwa ya bari sai an tambaye shi tukunna kafin ya bada amsa. Sai na ce a'a, wannan kuskure ne. Malam alkalin alkalai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara maka lafiya, amma wannan fahimtar taka kuskure ce. Duk jihar Sokoto, lungu da saƙo inda ake karatu, babu inda ba a karanta hukuncin haila, babu inda ba a karanta hukuncin jinin biki. Amma tambaya ne sahabbai suka yi, Allah madaukakin sarki ya bada labarin jinin haida. Wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. To yanzu kaga kenan idan a fahimtan alƙalin alƙalai ne, Allah ya ƙara masa lafiya da mutunci, Allah ya tsare masa mutuncinsa. Kaga kenan bai kamata a sake karanta Ahalari ba, dan a cikin hukuncinsa akwai mene? Akwai maganan haida, sai idan mutane sun yi tambaya tukunna. Kada a karanta hukuncin haida tunda an yi tambayansa a Alkur'ani ne aka bada amsa. To a ajiye shi sai ranar da mutane suka yi tambaya kafin a faɗi abu na ma ba za a sake karanta shi ba. Yawa. Ana faɗan hukunce-hukunce na wankan janaba da wankan jinin biki. Shi ma tambaya ne wata mata ta yi, ta ce wa manzon Allah, inni imra'atun ashuddu dafara ra'asi, ta ce ni mace ce mai yawan yin kitso, afa anquduhu indal gusli, in na tashi wankan janaba ko wankan haida sai na warware shi? Manzo Allah ya ce innama yakfiki an tahsi ala ra'saki salasa hasayat, iyaka ya ishe ki ki watsa ruwa a kayan ki watsa wasu uku, ji Annabi. Hadisi ne a Muslim, hadisi ne a Nasa'i, hadisi ne a Tirmidhi, hadisi ne a Abu Dawud. To kaga kenan bai halatta a yi magana wa mata akan magana in za su yi wankan janaba ba sai sun warware kitsan kayan su ba, sai a bari sai ran da suka yi tambaya tukunna. Amma hukuncin bai kamata a faɗe shi ba tunda shi ma tambaya aka yi. Wata mata ta zo ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace yaya za ta yi ta yi tsarki idan ta gama al'ada? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata tathurin tattabi'ina athara dam, yace za ki yi tsarki ne ki sanya wato ainihin ruwa ki wanke ki bibi inda wannan jinin yake. Tace kaifa athur, yaya zan yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata tattabi'ina athara dam, ki bibi inda jinin yake. Amma bata gane ba, sai da Nana Aisha ta jawo ta zo ta mata bayani, tace ki nemi abu, wato ainihin yayin da kika yi tsarki ki nemi abu ki saka ki wanke al'auranki. Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ta ya bata amsa. To kaga kenan ashe baya halatta mu yi magana akan wanka na jinin na janaba, wankan istihada, tunda duk tambayoyi akai akan su a addinin musulunci. Dole sai ran da aka tambaye mu tukunna mu zo mu karanta. Idan dai zamu ɗauki maganan alƙalin alƙalai na mene na Sokoto, Allah ya ƙara masa lafiya, to wannan hukuncin shine zai hau hukuncin doron musulunci. Duk tambayoyin da aka yi wa Allah ya bada amsa a Alƙur'ani, to ba za mu sake karanta ba sai ran da aka tambaye mu. Allah an tambaye shi akan gado, bai kamata mu yi magana akan gado ba sai ran da aka tambaye mu. Wa yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala in umru'un halaka. Yawa, An tambayi Allah wato ainihin akan mene? Akan jinjirin wata. Ba za mu ƙara yin magana akan jinjirin wata ba sai ran da aka tambaye mu. Wa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Kaga kenan bai yiwa a ce a musulunci, bai yiwa a ce a musulunci sai an tambayi mutum tukuna kafin ya ba da amsa. Babu inda aka faɗi wannan, babu inda annabi ya faɗi wannan magana. Idan ka lura, Malam Musa Lukuwa wata 2 da ya gabata bai karanta wannan abun ba. Sati 2 da ya gabata bai karanta ba. Sati 3 da ya wuce bai karanta ba. Sai ranan da karatu ya zo kai tukunna ya karanta. Tsoron da karatu ya zo kai ya karanta, abin ya zamo mene? Hujja. Abinda malamai suka yi magana shine ba a zuwa wannan matsalan kawai ka ɗauko ta kace da ka zo kai muhadara akan ta haka kawai. A'a, amma idan karatu ya zo kai ka karanta, in matsala ya zo kai da ya shafi wannan a huɗu ba ka karanta. Amma ka zo ka ware mimbari na izala ka ce za ka yi karatu akan iyayen annabi, wannan kuma shine sai ka nemo me? Sai ka nemo dalili. Ka zo ka ware mimbari na ahlus sunna salafiyya ka ce za ka yi karatu aka haka, to wannan a'a. Amma in karatu kana karatu, karatu ya zo kai, to za a karanta a yi bayani a wuce, shikenan. Kuma wannan shine abin da Malam Musa Lukoyi, ba wai sanya matsalan yayi a gaba ya dinga mata muhadara ba da sauransu ba. A'a, wannan shine abin da malamai suka faɗa a babin adab. Saboda haka wannan magana wanda alkalin alkalai Sokoto yayi kuskure ne, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma madaukakin sarki ya bashi ikon gyarawa, amma wannan kuskure ne. Saboda haka babu wani dalili da annabi ya ce ba za ka yi bayani akan wani abu ba sai an tambaye ka. Yawa, a in baka sani ba ne ka zo kai tambaya sai a baka amsa, saboda fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma ba za ce hukuncin ba za a faɗa ba sai idan an yi tambaya. Babu wannan addinin musulunci, babu shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa a haɗa musu malamai domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Wannan ƙadiyya kusan muna ga ta zo ƙarshe in Allah ya yarda. Dan jira muke a haɗa malamai a zauna magana ya ƙare, kowa ya fahimta, shikenan. Wannan su ne ‘yan bid'a. Kar ku manta da tambayoyi na guda 10, ina neman amsan su, da Allah nemo mun su. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya daura mu akan daidai. Inda muke da kurakurai, Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ba mu ikon gyarawa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mai da kan al'umman musulmi kan turba wacce take ta ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu dama da ikon yin imani da duk abin da annabinmu ya faɗa. Anan za mu dakata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله